Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna, babi na shida. Bayan wasu shekaru. A cikin shekarun da suka shuɗe sosai abubuwa suka ci gaba da faruwa. Ta ɓangaren su Aira dai babu wani canji. Don kuwa har zuwa lokacin Abba aikin kamfanin nan yake yi. Yayin da ya Sadiq ya gama secondary school har da shekara 3 da wani abun ma. Amma saboda yanayin rayuwa ya sa har lokacin bai ci gaba ba. Sai dai wani lokacin yakan ba Abba kamfani ya ɗan taimaka masa da wasu ayyukan. Shigowarsa gidan kenan da sallama, sanye cikin uniform, riga da wando blue da kuma hijab mai ɗan girma fari. Ƙafarta tana sanye cikin wani takalmi sau ciki baƙi mai ɗan madaidaicin kyau. Matashiyar budurwa 'yar kimanin shekaru 15, fara ƙal da ita. Zuwa lokacin da ta fara zama budurwa sosai, kyawunta ya ƙara fitowa. Haka zalika hasken fatar ta ya ƙaru. Umma da ke zaune cikin ɗaki tana ci gaba da sakar mata da saƙar wata hula da yanzu take yi, tana ɗan samun kuɗi. Ta amsa sallama Aira. Ƙarasawa Aira ta yi zuwa cikin ɗakin, sannan ta zube akan ledar tsakar ɗakin. Hannunta kan ƙafarta tana ƙoƙarin cire takalmin ƙafar tata. Bayan ta ɗan tura ƙaramin bakinta gaba. "Wash Allah na," ta faɗa tana ci gaba da cire takalminta. Umma da take kallon ta ta girgiza kai ta ce, "Sannu ma lalaciya." Daidai lokacin da ta gama cire takalmin, ta juyo tana kallon Umma, sai ta sake maraice fuska tana faɗin, "Allah kuwa Umma, na gaji da gaske." Ta faɗa tana ɗora kanta akan cinyar Umma. Ajiye sakar hannunta Umma ta yi, sannan ta ce bayan ta ɗora hannunta akan Aira, "Qualifying ɗin ta fito?" Sai ta tashi da sauri, wani murmushi na ƙwacewa akan kyakkyawar fuskarta. Ta saka hannu ta janyo jakar da ta ajiye a gefe, sannan ta buɗe ta ɗauko wata farar takarda ta miƙa wa Umma. Har lokacin murmushi bai ban kan fuskarta ba. "Umma, na ci," ta faɗa daidai lokacin da Umma ta karɓi takardar. Ta karanta, sannan ta ɗago tana kallon Aira. Ita ma murmushi kan fuskarta, tana jin wani irin daɗi mara misaltuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shine abin da Umma ke faɗa har cikin ranta tana jin daɗi. "Umma, na yi ƙoƙari ko? Abba ya dawo ya ji abin farin ciki. Dama ya Sadiq ya ce zai siya min waya idan na ci." Murmushi Umma ta yi tana kallon Aira, sannan ta ce, "Sosai ma kuwa auta. Kin yi ƙoƙari, Allah ya ƙara miki basira." "Amin Umma na," ta faɗa tana mai da kanta ta ɗora akan cinyar Umma. "To a tashi a yi sallah ko?" Sai ta jinjina kai tana tashi zaune za ta cire hijab ɗin jikinta. Sannan ta zame ƙaramin ɗan kwalin da yake kanta, wanda hakan ya ba dogon baƙin kwantaccen gashin ta damar zubowa akan kafaɗarta. Kasancewar ko ribbon bata saka ta ɗaure shi ba. Duk da bata saka komai a kanta wanda ya danganci relaxer ba, hakan bai hana gashin ta kwanciya kamar ta saka masa wani abun ba. "Je ki wanka ki zo na miki kitso," Umma ta faɗa tana kallon ta, sai ta ɓata fuska kamar mai shirin kuka. Ƙuruciyarta na bayyana sosai. "Don Allah Umma, bana so," ta faɗa tana mai da ɗan kwalin kanta ta ɗaure. Sai kasance gashin nata ya ɗan leƙo ta baya. Miƙewa ta yi hannunta ɗauke da takalmin da ta cire daidai lokacin da ya Sadiq ya shigo cikin gidan da sallama. Dukkansu suka amsa sallamar. Sanda ya ƙaraso cikin tsakar gidan. Matashi ne kyakkyawa shi ma kamar 'yar uwarsa. Sai dai ba shi da wani jiki don za mu iya kiransa da siriri. Da sauri Aira ta koma cikin ɗakin ta ɗauko takardar nan. Sannan ta kalli ya Sadiq da ya da shigowa cikin ɗakin. Ta ce kafin ya kai ga zama, "Ya Sadiq, albishirinka." Sai ya kalle ta yana murmushi kana ya ce, "Goro fari tas." Sai ta maido da hannunta da ta ɓoye a bayanta ta ce, "Na ci qualifying," ta faɗa tana miƙa masa takardar. Cikin farin ciki ya sanya hannunsa ya karɓa. Sai da ya karanta sannan ya maida dubansa kanta. Har lokacin yana murmushi ya ce, "That's my Lily, kin yi ƙoƙari sosai." Ya faɗa yana jan ɗan kumatunta. Murmushi ta yi kana ta ce, "Ya Sadiq, alƙawarinmu." "Oh, kin ga har na manta kuwa," ya faɗa yana fiddo ido. Sai da ɗan tura baki kaɗan sannan ta ce, "Kai ya Sadiq." Dariya ya ɗanyi yana satar kallon Umma. Kana mai da dubansa kanta ya ce, "Kada ki damu, ina ɗaukar albashi zan siya miki." Shi ma yanzu ya samu aiki a wani kamfani inda yake zuwa ya yi aikin a biya shi a ƙarshen wata. ‘Yar kara kaɗan ta saki tana rungume shi. Ya Sadiq ɗin cikin farin ciki ta ce, "Na gode sosai ya Sadiq." Umma da ke gefen ta ce tana kallon su, "Gwara ma ka canja wani abun ba dai waya ba. Dududu ma yaushe ta daina shashanci, balle kuma a ɗauki waya a bata." Dagowa ta tana kallon Umma, idanuwanta sun cika taf da hawaye, ta ce, "Allah ko Umma, na girma fa." "To in gani a ƙasa," Umma ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Sai ta sanya hannu tana goge hawayen idanuwanta. Ya Sadiq ya murmushi yana kallon ta ya ce, "Ki yi shiru zan taushi Umma. Bari ta bari na siya miki 'yar ƙaramar waya.
Ki dinga yin game, amma fa sai kin min alƙawari. Eh, wallahi na yadda, ta faɗa tana ɗaga yatsanta ɗaya. Dariya ta bashi, don haka sai da yayi dariyar kana ya ce, "Ok, to yanzu yaushe za ku fara NECO?" "Oh, na manta," ta faɗa tana dafe bakinta. Kana ta taɓe baki, sai kuma ta ce tana kallon Umma da ta dawo cikin ɗakin. "Umma, wai kuma kin ji sai mun biya wani kuɗin kafin mu fara NECO." Da mamaki dukansu suke kallon ta. Ya Sadiq ya ce, "Wani kuɗin kenan?" Sai ta ƙara taɓe baki kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba. Yanzu kuma na ga kin ci exam ɗin ai," Umma ta faɗa tana kallon ta. "Eh Umma, haka dai suka ce." "To Allah ya kyauta," Umma ta faɗa tana jinjina kai. Lokacin da Abba ya dawo ya ji labarin Aira ta ci exam ɗin, sosai yayi farin ciki. Duk da kuɗin da aka ce za su bayar a makarantar, hakan bai wani dame shi ba. Tunda dai gwamnati ta biya kuɗi masu yawan da dama yake tunanin idan Airan bata ci ba ya zai yi ya same su. Sai gashi cikin ikon Allah ma ta ci exam ɗin. Littafi ne a hannunta na English, tana duba wani aiki da yanzu malamin da ke koyar da su ya gama musu aikin ya fita. Sai ta ɗauki littafin tana ɗan dubawa ko akwai abin da bata gane a ciki ba. Ƙawarta Zainab, wadda suke kiranta da Zee, ce ta taɓo ta tana faɗin, "Ke fa rainin hankali ce. Haba, biki ji abin da ake faɗa ba?" Sai ta ɗaga kai tana kallon ta kana ta ce bayan ta ɗan ɓata fuska, "Karatu fa nake, Allah kuwa ban ji abin da aka ce ba." "To cewa aka yi waɗanda suka ci qualifying su je PC na neman su." "PC kuma?" Ta faɗa tana fiddo da manyan fararen idanuwanta waje. Sosai ta ba Zee dariya, don haka ta yi dariyar tana faɗin, "Matsoraciyar banza. To me zai hana?" Sai ta sake ce fuska sannan ta ce, "Allah kuwa ni dai tsoro nake ji." "To ai daɗinta ba ke kaɗai ba ce ko? Ki tashi mu tafi, kina ganin duk waɗanda suka ci ɗin sun fita." Zainab ta faɗa tana miƙewa. Ita ma irin miƙewa ta yi ta ajiye littafin hannunta kan bench ɗinsu, sannan suka fito daga ajin zuwa ofis ɗin principal ɗin nasu. Suna tafiya jefi jefi suna ɗan tafa hira, kasancewar akwai sabo mai ƙarfi tsakaninsu. Don kuwa unguwarsu ɗaya su biyun, kuma Islamiyya ma ɗaya suke zuwa. A ce ya ce dukkanmu mu wanke toilets. Zai ta faɗa tana satar kallon Aira. Sai ta ɓata fuska gami da shagwaɓe face ta ce, "Don Allah ki bari," ta faɗa tana taɓe baki. A kanta idanuwansa suka fara sauka sanda yake saukowa daga cikin wata bakar hamshakiyar mota. Baƙi ne sosai, sannan kuma mai jiki babu laifi. Sanye yake cikin wata ash ɗin shadda wadda ta sake fiddo da baƙinsa sosai. Hannunsa ɗauke da irin wannan sandan girman, yana sanya ta duk inda ƙafarsa za ta taka. A kallon farko za ka iya bashi shekaru 40 zuwa 45. Amma idan ka masa kallo irin na sosai, za ka fahimci kuɗin da ya gama wadatarsa ne ya ɓoye ainihin shekarunsa, don kuwa aƙalla zai kai shekaru 55. Sai limshe idanu yana jin wani irin maganaɗisu na fusgarsa zuwa ga yarinyar. Yanayin yadda take magana a shagwaɓe, hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba. Sai bi ta da idanu kamar wani maye sanda suka yi ƙoƙarin shiga ofis ɗin principal ɗin. Nan ma sai da suka tsaya suka ɗan yi magana kafin suka tuɓe takalman su duka suka shige ciki. Wani numfashi ya fasar mai ƙarfin gaske lokaci guda kuma yana saita numfashinsa da yanayin fitarsa ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci. "Wace ce wannan yarinyar?" Ya faɗa sanda wani malami a cikin makarantar ya ƙaraso yana gaida shi. Amma shi san bai lura ba, hankalinsa na kan Aira ne. Da mamaki malamin ya kalli inda ya nuna da hannunsa ya ce yana kallon Alhajin, "Wa kenan yallaɓai?" "Wata farar yarinya da ta shigo ofis ɗin nan yanzu, ita da wa? Ita da wata." "Okay, wai Aira Ibrahim Khalil?" Aira ya tambaya a fili. Kamar yadda sunan ke da daɗi, haka mamallakiyar sunan ke da kyau. Ya ayyana a ransa kafin a fili ya ce, "Ƙwarai, wace ce ita?" "Ɗaliba ce a makarantar nan." Malamin ya faɗa yana mamakin jin tambayoyin da ke fitowa daga bakin Alhaji. Ƙarin bayani. Alhajin ya faɗa yana miƙe yana kafe malamin nan da jajayen idanuwansa da suka kasance na halitta. Sai ja numfashi kaɗan sannan ya furta, "Har da ita ce dai a cikin waɗanda suka ci qualifying. So yanzu akwai wani important issue ne ya sa principal kiransu." Ganin dai ba zai samu wani cikakken information daga wajensa ba, ya sanya shi faɗin, "Ok, ya yanayin ƙwaƙwalwarta yake?" Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce yana murmushi, "Gifted. A cikin ajinsu ita ke ɗaukar first position ko da yaushe." "Thank you," Alhajin ya faɗa. Yana miƙa malamin hannu suka gaisa sannan ya yi gaba. Direban Alhaji ne matso kusa da shi, kansa a ƙasa ya ce, "Yallaɓai, kana buƙatar wani abu ne?" "A'a," ya faɗa yana kallon wanda yake fitowa daga cikin motar yana mai da waya cikin aljihu. Da alama waya ya gama yi a cikin motar. Shi ma kamar Alhajin za su yi shekaru kusan ɗaya, sai dai bambancin kamanni. Daidai lokacin da Aira ke fitowa daga cikin ofis ɗin, sai dai wannan karan ita kaɗai ce. Alhajin ya kalli abokinsa Alhaji Baba ya ce, Wannan yarinyar ta mun. Bin Aira Alhaji Baba yayi da kallo, kana ya da duban sa kan Alhaji ya ce, "Wannan abar?" Jinjina kai yana ci gaba da binta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. "Wannan ai sai dai ka rene ta, yallaɓai." Alhaji Baba ya faɗa yana kallon sa. "Babu damuwa, zan rene ta. Tun daga yanzu zuwa sanda za ta gama secondary school. Zan kashe ko nawa ne a kanta. Na san ka gane abin da nake nufi." Murmushi Alhaji Baba ya kana ya ce, "Kana tunanin wannan yarinyar za ta aure ka? Me zai hana? Ina da wani aibun da ya mace za ta guje ni ne? Musamman ma irin wannan da take zuwa makarantar talakawa irin wannan?" Alhajin ya faɗa yana kallon Alhaji Baba. "Iyayen ta fa, mai kuɗi suke yi. Ina tunanin ka manta na ce zan kashe ko nawa ne a kanta ko?" Alhaji ya katse shi da faɗin. "A nemo min wace ce ita, su waye iyayenta, menene burinsu na rayuwa. Duka zan cika musu shi komai girmansa," ya faɗa yana kallon direban nasa. "Sir, mun binciko maka wace ce ita." Cewar wani ɗan matashi da ya shigo cikin wani hamshaƙin falo da ya gaji da haɗuwa. Murmushi Alhajin yayi yana kallon sa sannan ya ce, "Good job. Murtala, wace ce ita? Menene burin nasu? Yaya iyayenta suke?" Gyara zama matashin saurayin da aka kira da Murtala ya kana ya ce, "Kamar yadda muka tsammata, talakawa ne futuk yallaɓai. Kuma idan iyayen nata na da buri, to bai wuce na ɗiyarsu ta yi karatu ba." "Sure? Kuma kana nufin ka bincika da kyau?" Alhajin ya faɗa. "Sosai kuwa, ranka ya daɗe. Idan da ƙari dai, to sai dai ko a bawa baban nata jari. Dan wallahi ranka ya daɗe, da gani yana shan kebula." Ya faɗa yana ɗan wani maraidaice fuska kamar wanda ya ga wani abun mara daɗi. Sai kuma ya sake gyara zama ya ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba yallaɓai. Ina ga da zan iya ba da shawara da na ce kar ka fara tara abin da ka haka. A fara da ita yarinyar saboda gudun matsala." Jinjina kai Alhajin ya cike da gamsuwa da maganar Murtalan ya ce, "Haka ne, yanzu abin da nake so a yi duk abin da ya dace akan karatun yarinya. Ko me take buƙata zan samar mata da shi. Kada a yi sanya akan wannan al'amari, kuma ba na so a samu matsala." "Babu damuwa Alhaji." Murtala na fita daga ɗakin kai tsaye makarantar su Aira ya wuce. Direct ya tafi wajen principal ya sanar da shi saƙon Alhaji. Sosai shi kansa principal ya yi mamakin jin wannan lamari. Amma tunda abin na manya ne, sai daina ganin laifinsa. Ya mai da hankali wajen sanar da su abin da Aira ke buƙata da ya danganci makaranta. Da sallama ya shigo gidan, duka suka amsa masa sanda yake ƙarasowa cikin tsakar gidan da suke zaune. Aira da ke kwance kan cinyar Umma tana kalmashi mata dogon gashin kanta mai santsi. Umman ta miƙe ta ƙarasa wajen Abba kafin ya gama shigowa. Ta masa sannu da zuwa, sannan suka ƙaraso suka zauna a tsakar gidan. "Matso ina zaune na ƙarasa miki albarka." Umma ta faɗa tana kallon Aira da ta ɗauki mayafi ta yafa a kanta. "Matso ina zaune na ƙarasa miki kalbar." Umma ta faɗa tana kallon Aira da ta ɗauki mayafi ta yafa a kanta. Sai ta kwafe bakinta sannan ta ce kamar za ta yi kuka, "Don Allah Umma, a bari haka nan." Harara Umma ta jefa mata. Abba da ke kallon su yayi murmushi sannan ya ce, "A'a, a bar autata ta huta haka nan. Kin ga ma na zo miki da wani albishin." Ya faɗa yana sanya hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi sannan ya miƙa mata ya ce, "Ga kuɗin nan sun samu," ya faɗa yana murmushi. Hannu biyu Ayar ta sa ta karɓa sannan tana murmushi ta kalli Umma. Kana ta maida duban ta kan Abba ta ce, "Abba, albishirinka." Sai ya kalle su su duka kafin ya ce, "Albishir kuma? Ikon Allah. To goro." Yayi maganar duka lokaci ɗaya. Ayran ta ci gaba da faɗin, "Abba, Fisi da kansa ya sa aka kira ni ya faɗa min wai an biya min kuɗin ma saboda ƙoƙari na." Ta ƙarasa faɗa da ƙayataccen murmushi akan fuskarta. Shiru na wasu 'yan sakanni kafin Abba ya ce, "Ikon Allah, to masha Allah auta, Allah ya ƙara miki ƙoƙari." "Amin Abba," ta faɗa tana miƙa masa kuɗin hannunta. Sai sanya hannu ya maida kuɗin cikin hannunta sannan ya ce, "Ki riƙe su a wajenki, ba na so na kashe. In case ko da wata matsalar za ta taso, duk da ba ma fata ma." Sai ta miƙa wa Umma kuɗin tana kana ta ce, "Allah ya ƙara arziki Abba." A cikin 'yan tsunkun su Aira suka zana NECO. Sun shafe satuttuka suna gabatarwa sosai. Aira ta dage wajen yin karatu, ko don ta cika burin iyayen nata na son ta yi karatu. A kwanakin sau da dama takan hana kanta bacci don dai ta yi karatu. Har wani lokacin sai Umma ta saka ta yi bacci sannan take haƙura da karatun ta yi baccin. Tun ɗazu bacci ke barazanar ɗaukar ta, amma take basarwa don jira take Abba ya dawo, saboda tun ɗazu ya fita a dalilin rasuwa da aka yi a cikin layin nasu. Bata ƙara minti 5 a zaune ba kuma ta jiyo sallamar sa daga tsakar gida. Sai ta tashi zaune tana janyo ɗan kwalinta da ya sabule daga kanta. Ta yafa shi ta zubo da shi gaba sannan ta fito tsakar gidan. "Abba, sannu da zuwa," ta faɗa bayan ta nemi waje ta zauna akan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gida. "Yauwa Aira," Abba ya faɗa yana kallon ta.
Sai ta ci gaba da zama har zuwa sanda Umma ta fito daga kicin, ɗauke da plate a hannunta wanda ta yi wa Abba kwaɗon salad a cikinsa. "Sannu," ya faɗa yana kallon ta da murmushi kan fuskarsa. Aira ta ce, "Abba." Ya ce, "Na'am," ya faɗa yana kallon ta yadda take limshe manyan fararen idanuwanta da alama bacci take ji. "Abba, dama zuwa na yi na faɗa maka." Sai ci gaba da kallon ta sannan ya ce, jin ta yi shiru, "Ina jinki." "Wai gobe idan Allah ya kai mu an ce mu je da wani ɗan gidanmu, za a min registration na JAMB." Sosai Abban ya ci gaba da kallon Aira. Zuwa yanzu haka kawai ya ji ran shi ya ɗan ɗarsu da wani abin. Don haka dole ya yi wani abin. Shi ma cewa suka yi za su biya miki? Sai ta jinjina kai kawai. Ƙarfe nawa? Wai kafin ƙarfe 2 dai. Sai jinjina kai shi ma kafin ya ce yana janyo plate ɗin gabansa. "To shikenan, Allah ya kai mu goben. Ina son na je wajen principal ɗin naku dama." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.